أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Malam Husaini Magaji. Gafata Malam, barka da zuwa. Ko in ce Dr.
Barkan dai malam.
Husaini Magaji, afwan.
Barka dai. Malam, barka dai.
Na to Dakta, barka da zuwa kuma barka da wannan lokaci.
Ya barka dai.
Muna muku fatan alkhairi da miƙewa bisa hidima al'umma kamar yadda aka saba na faɗakar da mutane dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya da yadda za su yi kula da kansu ko kuma su yi kiwon lafiyarsu. To yau abin da muke ɗauke da shi kusan dangane da abin da ya shafi shi kansa asibiti ne. Ma'ana an ce asibiti, me ake nufi da shi? To Malam Hussaini, muka ce asibiti, to me ake nufi da asibiti ne? Aka ce asibiti, me ya tattara, me ya kamata a ƙwaƙwalwar mutum ta zo cewa in ya ji an ambaci asibiti?
To jama'a masu kallon mu, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Watan idan ana magana, aka yi magana akan asibiti, da an ce asibiti ana magana wuri ne wanda ya mara lafiya yakan ziyarta saboda wasu matsaloli, walau ciwon jiki, walau wani damuwa dai da yake tattare da mutum.
Ziyarta. Haka ne.
Wanda shi ne za ga mutum yana buƙatar, ko kuma misali irin ciwo ya zo bakatatan, rashin numfashi a lokaci guda, ko kuma hatsari, duk wata matsaloli ta jiki, ba matsala ta aljihu ba.
Haka ne. Ɗauke da duk wata matsala da mutum ta jiki, ba wai matsala ta aljihu ba. Haka ne.
Watan wurin yanzu kai akwai matsaloli wanda ke na jiki wanda za a iya gani da wanda kuma mutane ba su iya gani ba.
Haka ne.
Wanda za a iya gani shine kamar a sai misali mutum ya ƙone ko ya yi hatsari, Allah ya kyauta, ko kuma wani abu ya same shi a wannan.
Eh. Haka ne.
Za ga mutane su ce a wannan ya kamata ya je asibiti.
Haka. Haka ne. Ma'ana shi asibiti ta yiwu mutum ma ba shi zai kai kansa ba.
Ta yiwu ba shi zai kai shi ba, ta yiwu ma a ce kai shi aka yi, bai ma san lokacin inda yake ba, amma ka ɗauke sai dai ya farka, sai dai ya gan shi an ce wannan ai yana asibiti.
Kai shi aka yi.
Da an ce mutum yana ina, to yana asibiti. Za ga wuri ne wanda ke mutum da an ce mutum yana asibiti an san cewa ba lafiya. Akwai abin ta jiki, akwai abin da ke damun shi a jiki wanda ya faru da shi kenan.
Ta jiki. Haka ne.
So kuma wuri ne wanda yake an ce asibiti ba yana buƙata kawai gini ba ne, ko kuma kamar yadda ake wuri ne kawai a je da an je sai dai a sa mutum ka samu lafiya.
Haka ne.
A'a, wuri ne wanda ke tattara ƙwararru na masana lafiya.
Na likitoci. Haka ne.
Wata ana maganar ƙwararru ta kowane fanni abin da ya shafi lafiya. Ba dole ƙwararre a matsayin a ce likita ba. Ƙwararre ne shi, ƙwararru ne na misali na jinya, ƙwararru ne na abin da ya shafi lafiyan jiki, ƙwararru ne abin da ya shafi lafiyan ƙashi, ƙwararru ne wanda ya shafi ido, ƙwararru ne wanda ya shafi hatta abincin da mutum zai ci.
Haka ne.
Hatta misali ko ana nufin ƙwararru ne na rashin jin magana. To za ka samu duk ana magana asibiti to wuri ne wanda ya tattara irin waɗannan ƙwararrun mutanen ma'aikatan wanda yake da sassa daban-daban na jikin ɗan adam.
Na sassa daban-daban na jikin ɗan adam.
Matsaloli wanda yake dama su wannan wurin shi yasa ake kiran shi asibiti. Wuri ne wanda yake ya haɗa mutane ƙwararru. Ba kowane mutum ba ne zai je ya zai ce a shi ma'aikaci ne a wurin.
Haka ne.
A'a, waɗannan ƙwararru ne a ɓangare abin da ya shafi lafiya.
To, na'am, za mu iya dai ɗaukan cewa in aka ce asibiti, kaman me ake nufi da asibiti, kamar waje ne na ɗauke matsaloli ko kuma na magance matsalolin gaɓoɓin jikin ɗan adam.
Gaɓoɓin jikin ɗan adam da damuwa da wasu abubuwa haka da duk wasu ciwon da suke damun mutum da ba da shawarwari akan abin da ya shafi lafiyan gaba ɗaya.
Haka ne. Haka. Haka. Shi ma zai koma cikin asibiti kenan.
Shi kuma zai koma cikin asibitin duka gaba ɗaya.
Kamar ba da shawarwari abin da ya shafi mutum na zuciyarsa ko damuwa haka ko abun zai iya zuwa asibiti kenan.
Na zuciyarsa ko damuwa haka ko cin abinci zai iya zuwa asibiti
Ya ga likita.
ko ya ga likita. Saboda akwai ɓangarori daban-daban, ba mamaki mutum yana jin wani jiri-jiri ne haka, kaga yana buƙatar ya je asibiti ya ga likita.
Ko yana jin yawan ɓacin rai wanda ke hana shi cin abinci.
Ko yana jin yawan ɓacin rai wanne, ko kuma misali yawan fushi, yawan faɗa da sauransu haka, yana buƙatar ya ga likita. Ba mamaki za a bashi wasu shawarwari da za a bashi a cewa ya kaza ya bar kaza, ya kaza ya bar kaza, saboda akwai masani wanda ya shafi wannan ɓangaren.
To, haka ne.
To duk wani abu da ke damun mutum in dai abu ne ya shafi na lafiyan shi ne, to yana buƙatar ya je wannan. Shi yasa ake kiran wurin asibiti. Watan wuri na warkar da mara lafiya.
To.
Wurin za a bashi shawara abin da ya shafi lafiyan wanda yake na jiki ne wanda ya fito, a'a na ba da shawara ne. Ba wai ana buƙatar dole an ce mutum yana asibiti sai misali bai da lafiya kamar yadda mutane suka ɗauka, ko ya yi hatsari ko kuma yana kwance bai da lafiya ba.
Haka ne.
Wani za a gan shi haka ne kamar yana lafiya amma bai da lafiya. Za ga wata ma'amalan da yake da mutane ba na mai hankali ba ne.
Eh.
Ya saba, kaga wani yana buƙatar ya je asibiti.
Ya je asibiti. Haka ne.
To shi kuma asibitin kaga misali yana buƙatar ma ba wai dole sai an bashi gado an kwantar da shi a cibiyar lafiya. A'a, yana buƙatar akwai wanda zai je ya gani Wanda shi likitan zai ba shi shawara cewa yayi kaza, ya daina kaza, yayi kaza, ya daina kaza, ya ba shi shawara.
Haka ne. Haka ne.
Wanda ke ƙwararre ne a wannan fanni. Shi yasa zaka samu aka ce asibiti to wuri ne wanda ake buƙatan ƙwararru masana a harkar lafiya da ɗan adam, tunanin ɗan adam gaba ɗaya.
Mm. Mm. Haka ne.
Kamar ƙasashen da suka ci gaba haka zaka ringa gani. Da an ce maka wani asibiti zaka samu cewa duk wani abu da mutum yake buƙata abin da ya shafi lafiyarsa to akwai a wurin.
Lafiyarsa. Mm.
Ba kamar in ka kwatanta da sauran yanayin kamar yadda mu ƙasashen mu yadda muke ɗaukan asibiti ba.
Haka ne. Mm.
Wani asibitin ka je ka kashe kamar kasuwa
Haka ne.
wanda ke bai kama da ma a ce mishi asibiti ba. Watan asibiti yana buƙatan wuri ne natsatse, ya zama cewa wuri ne yake tsaftatacce, na farko tsafta.
Kama. Mm. Mm.
Sannan akwai duk wani abu da yake buƙata na kayan aiki, na kayan lafiyan, daga inda mutum zai kwanta, mara lafiyan zai kwanta, daga kayan da za a duba shi na ciwon nashi, daga kuma magungunan da ya kamata ya sha a matsayin shi na mara lafiya, duk akwai wannan abubuwan.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Haka ne. Da abincin da za a bashi.
Akwai kuma ƙwararru akan duk wannan fanni.
Haka ne.
Sannan idan hatta jinin shi da wasu abubuwa akwai ƙwararru akan wannan abu fannin.
Haka ne. Mm. Lallai ya saɓa da tunanin mutanen mu. Aka ambaci asibiti to yana nuna cewa lallai kamar an kai mutum irin bai san inda yake ba ko kuma ba zai iya tashi ba ko dai yana cikin wani yanayi wanda bai san inda kansa yake ba.
Ya saba da tunanin mutane. Yawwa, yawwa.
To shine dan zan iya tuna wani kamar yanda kamar na faɗa cewa a ƙwaƙwalwar mutane in aka ambaci asibiti yanda yake kawowa mota na shiga haka da ya zo daidai wajen sai yake cewa akwai na garejin ɗan adam. To kaga shi abin da ya ɗauki asibiti kawai gareji.
Na'am. Asibiti gareji, yawwa.
To mu kuma aka ce gareji kaga dama babu wata harka a ciki.
To ka gane babu wata harka. To asibiti wuri ne na wannan lafiya.
Haka ne.
Da ka je wurin ma za ga mutane a cikin tsafta, a cikin wurin kuma shi kanshi akwai tsafta.
Mm. Haka ne.
Da ka shiga ƙanshin za ka ji ƙanshi ne ya bambanta da wuri. Duk abin da ka lawan za ka shi a tsaftace yake.
Mm.
Sannan kuma duk wani kayan aiki da ake buƙata na lafiya za ka same shi a wurin.
Mm.
Shi ne ake kira asibiti.
Haka ne. Mm.
Akwai za ga abin da kira ambulance, za ka gan shi akwai irin wayannan duk motocin ambulance wanda yake ana buƙata idan mara lafiya ne ana buƙata a ɗauko shi ma cikin gaggawa.
Ne.
Akwai irin motar za a ɗauko shi a sa shi saboda ana buƙata a taimaka mashi wurin numfashin shi kafin a shigo da shi cikin wurin.
Mm. Mm.
Kaga duk akwai irin kayan wannan kayayyakin. A'a, numfashin shi ne bai zuwa sosai, so akwai wayannan kayayyakin a asibiti wanda yake akwai irin wannan za su taimaka wa mara lafiya a dawo da numfashin da yanayin shi ya dawo daidai.
Mm. Mm. Yanayin sa yake.
To za ka samu akwai irin wannan.
Haka ne.
Amma ba kaman sauran wurare kaman irin ƙasashen za ka an ce ma asibiti ne amma an ka je ma babu kayan aikin. Amma kuma ana kiran wurin asibiti.
Kai. Da yawa ma ana tsoron zuwa ne. Dan mutum sai ya ɗauko wata cutar da bai da ita.
Da yawa ma ana tsoron zuwa. Za ka samu mutum ɗaya ne a wurin yana aikin mutane 10.
Mm.
Kowane ɓangare a asibitin zai ce ma ai shi yake. Watan ba za ka samu ƙwararru a kowane ɓangare na abin da ya shafi asibitin ba, amma kuma ana kiran wurin asibiti.
Haka. To irin wanda suke yin na masu zaman kansu haka za ka ga kamar ƙaramin asibiti ko wani gida ne ma za ka ga ana duba marasa lafiya. To shi ya za a kira shi ma za a kira shi asibiti ko kuwa?
Eh, akwai clinic kamar wuri ne ɗan shan magani wasu ƙananan damuwa kan ya same ka, amma ba asibiti ba ne.
Aha. Mm. Wato dai asibiti dole ya iya cika wancan abubuwan da aka faɗa.
Dole ya cika wancan sharuɗan. Na farko akwai ƙwararrun ma'aikata a kowane fanni, sannan akwai ƙwararrun kayan, akwai kayan aiki na zamani da abin da ya shafi na'ura ne mai ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi gadon ne na zamani, abin da ya shafi abin gwada jini ne, abin da ya shafi magunguna ne, da duk wannan abubuwan da su ƙwararrun ma'aikatan jinya duka sai ya ƙunshi wannan abubuwan.
Mm. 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 Haka ne. Mm.
Da hatta ginin ya zama cewa ginin na asibiti ne, saboda ginin asibiti ya sha bamban da kowane gini.
Mm. Mm.
Ba kamar ginin gida ba ne, yana buƙatan yanayi da yanda ake tsarin ginin yana da bambanci da sauran shi, da yanda ya kamata ya kasance, da yanda ya kamata da ba ko kuma kowane lokaci ba ne mutane su rinƙa shiga asibiti.
Haka. Eh. Mm. Ya kasance. Haka.
Akwai lokacin shiga, akwai lokacin da ya kamata ga mara lafiya, akwai kuma lokacin da ya kamata ba za a bar ga mara lafiya ba saboda yana buƙatan hutu.
Mm. Mm.
So kaga asibiti yana da wannan tsarurrukan da tsaro da kulawa da tsafta.
Haka ne. Kuma da tsaro. Haka ne. Mm.
Saboda hatta abin da zaka ci za ga akwai masu kula da shi.
Haka ne.
Kaga shine ake kira asibiti.
Eh.
Amma za ka samu mutum a kamar yadda ƙasashen mu an ce asibiti ne, amma abin da zai ci ma za ga abin da za a ci ma kawai zai fita waje ne ya siyo abin ma ba a san irin abin ba.
Mm. Daga waje za a kawo shi. A je a siyo.
Bai da lafiya ne an kai shi asibiti yana ƙoƙarin a bashi magani, amma kuma ya siyo wani abin da idan ya zo ci zai ƙara tada ya kamu da wata cutar ta yi ƙaranci.
Ta yi cutar ta ƙaru. Ko kuma ya kamu da wata tunda shi dama garkuwar jikin nasa ta yi rauni.
To ka gani? So kaga kenan kuma amma za a ce ma wurin asibiti amma kuma bai cika wancan sharuɗan ba.
Haka ne. Mm. Subhanallah.
Saboda shi dama asibiti ana buƙatar duk wani abu da ka sani na abin da ya shafi wannan akwai su.
Mm.
Ya tattara duk wa'innan abubuwan, ƙwararrun ma'aikata ne masu duba duk wani abu na mara lafiya.
Mm.
Hatta abin da za ka ci, kayan da ya kamata ka sa asibiti daban yake da wanda idan kana kwance a gida.
Haka. Haka ne. Mm. Mm.
Haka ne.
Yanda ya kamata ka kwanta a gadon daban yake da yanda za ka kwanta a gadonka. Gadon asibiti yake daban yake, shimfiɗan gadon asibiti daban yake.
Haka ne.
Kaga duk akwai ƙwararru a wannan fannukan, shi ake kira wurin asibiti.
Mm. Mm.
So amma da yawan zaka samu cewa wurin mu in ka shiga wani asibiti ma kaman kasuwa ne. Shi kanshi mara lafiyan bai ba hutu, sannan inda yake zaune ba iska, in zafi ne zafi ya dame shi, in sanyi zaka duka babu wannan abubuwan.
Mm.
Amma suna da ana asibiti ne, za ga asibitin an gina shi ne daidai da yanayin kowane lokaci idan ya zo akwai kayayyakin na zamani na ci gaba da zai taimaka mara lafiya na samun sauƙi, ya zama cewa an ɗauke mishi duk wata damuwa.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Za ka samu cewa asibitin ma ya fi gidan da yake amfani da shi,
Da yake kusan dama ana tafiya asibiti ne saboda can an fi samun kula.
an fi samun kula. So amma wani asibitin a irin ƙasashen mu za ka samu cewa
Mm. Gara mutum yana gida ɗin ƙila.
gwanda mutum yana gida, saboda asibitin za ka samu cewa akwai ƙuda, akwai ƙazanta, bol gashi da sauransu dai kawai.
Kuma a haɗa ɗaki mutum nawa.
Ba a ɗaki, ba magungunan da ya kamata ya sha da sunan, ba wasu ƙwararrun da ya kamata su yi wannan ɗin shi.
Kuma a haɗa.
Mutum ɗaya ne zai dinga duba abin da ya shafi aikin mutum biyar, zai ce ma duk shi ya iya, ai duk zai iya yi.
Mm.
Amma kuma za a kira mai wurin asibiti. Saboda menene? Saboda ba a buƙatar a ɗauki ma'aikatan da za su ba mutane lafiyan da ya kamata su kula da lafiyansu, saboda walau saboda abin kuɗin da ba a so a biya su.
Mm.
Sannan ko kuma a'a, shi gurin shi dai ya riƙe kuɗin shi kaɗai.
Mm.
Ba yanda za a samu kyakkyawan ba mutane lafiya, taimaka musu wurin samun lafiyansu ba.
Mm. Kusan kuɗin ne a gabansa ba wai lafiyar mutanen.
Kusan kuɗin ne a gabansa, ba kun lafiyan ba ne. To amma kuma za ka an kira wurin asibiti. To shi za ka samu da yawan mutanen mu idan suka bar suka ce zo asibiti wata ƙasa, sai ga tunaninsu yana canzawa.
Haka. Mm.
Eh, wannan inda ka je ƙasan ka shi ma asibiti ana akwai asibitin yake a gini asibiti ne.
Eh.
Za ka samu a ƙasashen mu za ka an gina wuri, lalle in ka gan shi ginin asibiti ne, an sa komai, amma kuma ba ma'aikatan. Bai cika ɗaya sharaɗin ba, babu ƙwararrun ma'aikata.
Mm. Mm.
To amma sunan za ga ya cika komai, ya ci a gini ya cika, a ma'aikata ya cika, komai an ba shi haƙƙin shi na asibiti.
Komai an bashi haƙƙinsa.
Saboda haka hatta shi mara lafiyan da zai zo wurin ya san cewa ya zo wuri ne na kula da lafiya, kuma akwai ƙwararrun ma'aikatan lafiyan, akwai ƙwararrun kayan aikin lafiya.
Haka.
Saboda komai za ga akwai shi, wanda ke kuma baka buƙatan ka ce a'a babu kaza da a'a akwai. In ana sanyi ne zai sa wurin ya zama maka ba sanyi bai dame ka ba.
Mm.
Akwai na'urori da za su sa maka, ba sai ka nemi kayan sanyi ba.
Ba sai mutum ya nemi kayan sanyi ba.
In kuma ana zafi ne akwai kayan na'urar da za a sa maka ta baka, ba ka sai ta fifita ba.
Ba sai ya ta fifita ba.
So amma za ka samu mutum yana asibiti, an ce asibiti ne, an ɗauke wuta
Mm. Dan haka za ka ga an ba su uniform ma na sawa wanda a kowane yanayi za su iya zama da shi.
na sawa, za su iya zama da shi. Yanzu ka gane yawwa ba za su ya dame su ba.
Ba za su ce zafi ya dame su ba, ba za su ce sanyi ya dame su ba.
Yanzu idan ƙasa irin ƙasashen nan idan an ce an kama mutum mara lafiya ne, ɓangaren rashin lafiyan shi akwai ɓangaren kayan da yake sawa.
Ƙwarai haka.
Amma mu can ba haka ba ne. Wani ma da kayan gidan shi yake, kuma an ce asibiti ne.
Mm.
Watan shi abin da ake maka, an ce maka wuri kaza ne, to yana buƙatar duk wani abu da ya ce mana cewa wannan wurin yana buƙata ya zama akwai shi.
Mm.
Ba wai idan mutum an kawo mara lafiya yana buƙatar kawai ka bar shi da kayan, yana buƙatar a'a kayan da hatta kayan da yake jikin shi ya zama da cewa an canza mishi.
Mm. Mm.
Saboda idan ka shiga nan da ka shiga asibiti ma ba an ce maka wannan mara lafiya ba ne, za ka gan shi da kaya irin na mara lafiya.
Irin na mara lafiya.
Sannan kuma ba za a bar shi fita ba ma saboda tsaro.
Haka ma ba za a bar shi ya fita ba ma saboda tsaro.
Sannan kuma ba kowane kaya ba ne za ga iri ɗaya.
Miyar.
Za ga wasu mara lafiyan kayansu daban kuma.
Mm.
Saboda a lokacin za ka an samu wani kayan shi daban.
Mm.
Saboda ya danganta da irin ciwon da yake fama da shi.
Ciwon da yake fama da shi. Haka ne.
Kaga akwai me kenan?
Mm.
Akwai kulawa na kayan aiki.
Mm. Da tsari.
Ana buƙata da tsari. Ana buƙata hatta kayan da zaka san, zaka samu cewa su a inda nan suka ce ba akwai inda ake ce ma wurin masu wanki, masu kula da wankin kayan mara lafiya.
Eh. Mm.
Za su wanke su sa na chemical wanda na kashe ƙwayoyin cuta da duk wasu abubuwa, su wanke a sa a goge da sauransu.
Mm.
Mara lafiya ya dai aka mashi ya sa, saboda ba a buƙatan ya zo da wani kaya wanda yake ba a sa mai wannan magan chemical ɗin ba, saboda wuri ne wanda yake buƙata ana lafiya ake kula da shi.
Mm. Mm. Chemical ɗin.
So amma wani ma zai zo da kayan shi daga gida ya ɗauko su haka zai sa, kuma an ce ana ba shi lafiya ne.
Mm. Mm.
Kaga abin da yake buƙata kenan, yana buƙatan tsafta, wurin kwanciya, kayan da mutum zai sa, abincin da mutum zai ci, gadon da zai kwanta, mai kula da shi, duka ƙwararru ne akan wannan abubuwan.
Haka. Haka. Mhm. Mm.
Da motan hawan da komai da ginin da komai ƙwararru ne. Shine ake kiran wurin asibiti.
Wani Wani ɓangaren ma za ka ga ba buƙatar mai jinya.
Za a yi da yawa za ka ba buƙatar mai jinya, saboda ana buƙatar dama duk ƙwararru. Ai dama haka ne, saboda akwai ƙwararru akan wannan abubuwan.
Akwai masu jinya wanda ake cewa nurse.
Nas. Duk wani abu da kake kula za su yi maka.
Za su yi abin da ya kamata. Haka ne.
Baka buƙatar wani abinci a zuma da abinci da gida. Amma mu can za a ga mutum ne an je mara lafiya. Su a nan za a ga da yawa ma mutum an je duba mara lafiya a asibitin, za ga bakin asibitin sai ga ana sai da yan fulawa ne. Saboda su idan nan ka je wurin mara lafiya ka bashi fulawa shine ka girmama shi.
Ba kai ta kai ayaba da lemo da juice Da nama.
Ba ta kai abu da lemu ba. Da nama da sauransu ba. Ka je ka sai nama, ka fita ka wuce za ka je wurin mara lafiya, ka je kan hanya ka kwashi mai nama, za ka shiga da shi kuma.
Duk da ƙura.
Duk da ƙura. Nan bai da lafiya na ma ka ɗauko wani kuma cutar za ka ƙara bashi. Za ka shiga da shi kuma ka je ka bashi, ba za a ce ma dan me za ka bashi ba, saboda babu ƙwararru wanda suka shafi wannan me mara lafiyan mu ya kamata ya ci.
Ba tsaro kuma barantana a ga me za a shiga da shi.
Ba tsaro. Balle a ce su da tun daga kaga tun daga wurin shiga za a ce ma ba a shiga da wannan, ba za ma abu ka shiga da shi ba. Sannan akwai masu kula da abincin da kowane mara lafiya yake, saboda akwai lokacin cin abinci, ba ko shi ake bukatan ka ci abinci ba. Sannan kuma abincin da zaka ci, yanayin ciwon da kake mutum ke fama da shi. So akwai masu kula da wannan. Mu kuma babu irin ƙasashen mu. Bayan zaka ji an ce wani bai da lafiya, ka ji an ce a'a yi ga abinci daga asibiti ne. Ko an yi abincin da aka asibiti, aka samu cewa babu ƙwararru masu duba abincin. Ba kowane mara lafiya kowane irin abinci ya kamata ya ci ba. Yanayin ciwon mara lafiya, yanayin abincin da zai ci. So saboda haka akwai ƙwararru masu duba wannan a asibiti, cewa mara lafiya ɓangare kaza ga irin abincin da suke buƙata. To akwai wurin dafa abincin, za su dafa mara lafiya ga irin abincin da yake buƙata, za a yi a kawo mishi.
Lallai da bambanci sosai.
Kaga akwai bambanci duk abin da ya shafi abin da ya kira asibiti. Amma mu a kowane gini, mu a na ƙasa, sauran ƙasashen mu za ga an gina gini asibiti.
Sai ka zaci gida ne.
Wani gini ma za ka ɗauka gida ne, wani gidan ma, wani asibitin ma abin zai baka mamaki, gida ne za a mai da shi, an ce a mai da shi asibiti. Ga zafi, ga ba kayan aiki, in ka shiga ma ban ɗaki ga kana zaune a cikin asibitin ga wari.
Warin bayi yana
Kana zaune a cikin asibiti ga shara, amma kuma ana kiran wurin mai asibiti. So da yawan mutane suka ɗauka ai a asibiti ma ko me zaka to, amma ba haka ba ne. Ba zai yiwu ka zo asibiti kana mutane shaye-shaye ba, ba zai yiwu ka sha wani abu ka zo a cikin asibiti ba. Akwai doka, saboda wuri ne na lafiya na wannan ɗin shi. To abin da ake kira asibiti kenan.
Haka ne. Lallai dai suna yana da bambanci da asibitocin da mu a nan mun sha mai dubiya shi zai je karɓo abinci daga asibiti. Da kai mutum ziyara sai a tattara ma abincin da aka kawo wanda bai ci ba.
Daga asibiti. Yawwa. Sai
Sabida na safe wani lokacin zai tarar da na rana.
Da rana rana.
Kaɗan ya ci, gashi nan dai ba zai iya ci ba.
To
To sai ga wanda ya je dubiya shi za a ci.
shi za a ɗauka abinci a bashi.
Amma mu a can sai ga mutum shi zai kai.
Mu a can in kai zaka tafi wurin mara lafiya, ka yauwa kai ne zaka ci abincin kai mishi.
Haka ne.
Saɓanin nan idan ka tafi, a'a, mara lafiyan ne shine ma zai ɗauki abinci ya baka, saboda abincin da aka bashi ya ci ma shi.
Musamman a kayan marmari sai ka tarar za a kawo da safe ko da hantsi za a ce, sannan da yamma za a sake kawowa kafin a kawo abincin dare.
Kayan yauwa. Za a kawo. Yauwa, to su ya yawa yauwa.
To sai ya haɗiye yawa. Sai ga firij ɗin kaje a ciki. Dama kowane mara lafiya kuma da firij a ɗaki.
A ciki. Da fridge ɗin shi. To sannan kuma abin za ka lura kayan marmarin.
Sai ana rage kayan marmarin ana kaiwa gida.
To sannan su da yake akwai masu kula da cin abinci, za ka cewa a kayan marmarin ma ba kowanne suke, kowanne mara lafiya ba kowanne ake yarda ya ci ba.
Haka ne.
Za akwai zaɓaɓɓun irin, saboda yanayin ciwon da yake fama da shi, za ga akwai iya adadin kayan marmarin da ya kamata ya ci. Saboda su suke kula da shi, masu kyau sosai, saboda suna kula da wannan abu.
Kuma masu kyau sosai.
To mu ba haka ba ne.
Haka ne.
Yau mara lafiyan ka yana bai da, kana da mara lafiya a asibiti bai da lafiya, za ka iya dafa kowane abinci ne ka zo ka ba shi. Su asibitin ba abin da ya dame su ba ne, kuma haƙƙinsu ne.
Allah dai ya taimaka mana mu iya canja ƙasarmu, ya iya canja yanayin da muke ciki.
Amin malam.
To Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, Allah sa an fahimci abin da ake nufi da shi asibiti, kuma ma'ana tunaninmu zai faɗaɗa in an ambaci asibiti. Ba kawai a ɗauki mutum wanda ya hatsari ko wanda wani abu ya same shi, wanda dai baya cikin hayyacinsa shine ake kaiwa asibiti ba. A mutum da ƙafafunsa yana iya takawa ya tafi asibiti don neman shawara, don neman wasu ƙananan abubuwa da suke damunsa a ransa ne, a zuciyarsa ne ko a jikinsa, a ɗauke shi asibiti.
Kai shi.
Ba wai a ɗauki mutum a kai shi ba ne.
A kai shi ba ne, haka ne.
Mutum zai iya zuwa da ƙafafunsa kuma ya je ya fito, ba kuma wajen kwana ba ne a ce in an je asibiti sai an kwana shi ma.
Sai an kwana, haka ne.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace. To, me ya kamata shi asibiti ya tattara shi, Doctor, an ambaci asibiti, to me ya kamata ya zama na asibiti ya tattara?
Wa asibiti kamar da muke magana tattara ƙwararru ne da ake magana, ƙwararrun ma'aikata.
Ma'ana a samu likitoci da a tashin farko.
A samu likitoci.
In ba likita ba asibiti kenan.
Watan in ba likita ba asibiti. Kamar yadda ake cewa, kamar yadda muke magana cewa idan ba mara lafiya ba asibiti.
Mm. To haka nan ba likita ma.
Haka idan ba likita ba asibiti.
To. Wannan dai kamar su ne ginshiƙi ko kuma jigo na abu na asibiti.
Su ne ginshiƙi, jigo. Na farko asibiti ana ko an gina, an gini a matsayin an gina wuri sunan shi asibiti.
Mm. Eh.
So me yake tabbatar da shi asibitin shine na farko akwai mara lafiya.
Eh. Mm.
Akwai kuma likita wanda zai duba mara lafiya.
Haka ne. Mm. Haka ne.
So a likitocin za ka samu akwai abin da ake ce ma doctors a turanci, akwai abin da ake ce ma kuma surgeons.
Eh. Eh. Mhm.
So akwai abin da masu kallon ya kamata su fahimta a nan.
Mm.
Wato da an ce likita, a wata suke ɗauka ai kowane irin ciwo zai iya duba ko kuma kowane irin matsala za ka iya zuwa ka same shi.
Eh. Mm.
Watan hatta tun wurin karatun yana da bambanci.
Eh.
Na farko kafin ka zama surgeon sai ka zama doctor, sai ka zama likita.
To. Haka ne.
Idan ka yi karatu sai ka zama na kamar mu a ƙasashenmu akwai abin da kira ana kiran shi ana yi mana ana ce mishi MBBS ne, amma ana ƙasashen da suka ci gaba suna kiran shi MD ne, watan Doctor of Medicine.
Mm. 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 To.
Shi kuma wannan ya fi shi wannan MBBS da muke yi a su irin ƙasashenmu.
Mm. To. Mhm.
Saboda shi shekarun karatun ma yana da yawa.
Mm.
Sannan shi wannan yakan ƙware ne a misali ka ɗauki a ce shi yakan ƙware ne wurin abin da ya shafi duba mara lafiya, a ce to mara lafiya dai wannan an kama shi mara lafiya, me ke damun shi? Kaza ne. In ya ci kaza yana yin kaza, in ya ci kaza to sai ce a to tun ya ci kaza kaza ya faru, to kaza da kaza zai sha zai iya ba shi lafiya. Medical officer kenan ake kiran shi a turanci.
Mhm.
Shi kuma wannan za ka samu cewa shi kuma yana iya ma bincike akan shi kanshi shi cututtukan.
Cututtuka ɗin. Mhm.
Watan karatun shi ya faɗaɗa akan wannan abubuwan.
Haka.
So sannan idan bayan duk sun gama wannan karatun,
Eh, ma'ana shi ba ya keɓanta da wata cuta ba ne guda ɗaya.
ba ya taɓa cuta ba ne. Shi ya ke dama an ka akwai umumi yawa general doctor kenan in ka gama.
Shi ake cewa kamar general kenan, general doctor ko a nan sukan ce umumi haka. Eh.
So idan ka zama doctor din ka zama umumi kenan, wasan ka so shine a Najeriya kenan.
Mhm, eh. Shi ne MBBS da muke a Najeriya kenan.
Amma kuma mu nan kamar da ake kira a yaren Farisanci a ce umumi ya sha bamban.
Mhm. Mm.
Ba mu a Najeriya ba umumi muke da shi ba.
Mm. Eh.
Saboda mu ba ƙwararru ba ne akan wannan. Saboda sunan suna yin MD ne, Doctor of Medical Science ne suke yi a nan.
Mm. Haka ne.
Mu kuma can ba shi muke ba.
To. To shi wannan shekarun kamar da ake MBBS a Najeriya, za ka ji kuma mutum bayan ya gama zai je ya masters.
Yawwa, so ai dam
To dama bai zama doctor ba ne, ya yi digiri ne ko yaya abin yake?
yawwa shi yawwa shi
Dan yana gama akan ce doctor, kuma a ce za a je a yi masters ai kamar an dawo baya ne.
yawwa to ai shine abin da ke gaya maka. Kaga misali idan wanda yake yin MBBS a Najeriya
Na. Eh. Eh. Eh.
ana kiran shi likita, ana kiran shi likita ne.
Eh.
Amma a nan ana MD ne. Kamar ana kiran shi umumi a yaren Farsanci, amma
To. Eh.
Doctor of Medicine ne a nan mutum yake.
Mhm.
So kaga misali shi idan ya gama kamar a ce maka yayi hadda masters ɗin shi ne gaba ɗaya a lokaci guda.
Mm. To a lokaci guda.
Shi yasa tsawon shekarun yake da shekara 7 ne
Mhm. Amma can ma Najeriya za ka ga kamar ta bakwai ɗin ne ko?
zuwa 8. Bakwan ne to, amma abin da ke maka magana watan koyar da abin da ake binciken da ake yi da waɗannan suke yi ai ba a yi a can.
Eh. Oh, da bambanci.
Da bambanci. Saboda wancan binciken da za su je su yi a masters ɗin shine wannan za a haɗa maka duka yi gaba ɗaya. Ai shi ake kiran shi yawa shi sai ake kiran shi doctor of medicine ne ai.
To an rage wa mutum shekaru ɗin. Mhm. Haka ne.
Shi yasa ake kiran shi wani doctor of medicine din. Saboda yanzu misali idan ka gama MBBS ɗinka a Najeriya za ka zo ka je kai masters.
Mhm. Eh.
Amma idan ka gama MD sai dai ka je ka PhD.
To.
Sai dai kai digiri na uku.
Eh.
Amma idan ka gama MBBS za ka je kai digiri na biyu, watan MSc kenan.
Eh, to sunan ba sa yin wannan MBBS ɗin.
Wannan in kai ba sa yin MBBS ai saboda dama duk ƙasashen da suka ci gaba sai dai su ma sun wuce wannan saboda suna da kayayyakin aiki na abin da shafi bincike na ƙwarewa da komai da za su iya training ɗin ɗalibai su kai mataki.
Sun bar wannan. Mhm. Mm. Kuma lokaci guda an yi maintaining ɗin shekarun mutum.
An yi maintain ɗin shekarun. Sannan akwai kayan aikin da komai da ya kamata a yi.
Eh.
So mu kuma za ka samu cewa ba a yin wannan saboda babu ƙwararrun na farko kamar nake maka kayan aiki da ƙwararrun wanda za su iya koya ma mutum wa'innan abubuwan.
Mm. Haka ne.
So kaga a nan sai ya zama cewa za a maka mutum zai koyi wannan karatun ne.
Eh.
Sai ya zama cewa baka buƙatar in ka gama kuma ka je ka yi masters, kamar ka yi da masters ɗinka ne.
Mhm. Eh.
Kawai sai dai ka je ka yi digiri na uku, watan PhD kenan.
Mhm. To, eh. A wani ɓangare.
So a wani ɓangare So a nan shine cewa aka samu bambanci. Shi wanda ake ce ma doctor a asibiti likita ne, amma ba surgeon ba ne. Medical officer ne.
Haka ne.
Zai iya duba kowa, kamar a ce da ka kira ake kiran general doctor.
Doctor Masalan, eh.
Masalan sai an je an kawo mutum bai da lafiya, ya duba shi ya kaza da sauransu. Amma sai aka ce yanzu an kawo mara lafiya yana da ciwon zuciya, za a mai aiki.
Tun farko ma an san menene ciwon nasa.
To kaga shi yauwa, shi yanzu misali idan ka je ka samu doctor ne, shi ba surgeon ba ne. Shi ba ƙwararre ba ne abin da ya shafi zuciya. Kaga ai ba zai taɓa wanda ya shafi zuciya ba.
Eh, lallai kam.
Amma yana da masaniya abin da ya shafi zuciya.
Haka ne.
Yana da ilimin da ya sani abin da ya shafi zuciya, amma ba ƙwararre ba ne a aikin da abin da ya shafi zuciya. To za a tura wannan mara lafiyan zuwa wurin wannan shi surgeon ɗin.
Haka ne. Zuwa ƙwararre. Shi dama wancan ya san dai me za a sha a rage ciwo, a rage zafin ciwo, me ya kamata a yi masa na farko.
A ci rage ciwo da wasu abu ya kamata a yi masa. To shi wannan shine ƙwararre, shine ma'aikacin da zai zo cewa a'a, ya kamata a yi mai aiki ne a zuciya.
Haka ne.
Shine zai zo ya aikin.
Haka ne.
Kamar misali an ce ƙashi ne misali na ƙafan mutum, ko hatsari ko wani abu sai ƙashin ya fita ko wani abu da sauransu.
Eh.
Kaga akwai wanda yake surgeon ne, shi kuma likita ne ƙwararre abin da ya shafi ƙashi. Shi ma surgeon ɗin ne.
Haka ne. Haka ne.
Medical officer ba zai zo ce a wannan shi kuma likita ne abin da ya shafi general ke duba mutane. Ba zai zo ce ma okay da shi na ƙashi ba ne. So abin da nake magana a nan shine zaka cewa da yawa idan an ce aka ce asibiti, sai ka samu mutanenmu an san asibiti na iya ba da kowane, yana iya ba da, yana kula da kowace ciwon wata ne.
Eh.
So amma a ɓangaren mu abin da ya shafi mutanenmu, watan ba a warware wa mutane wanda ya zo neman lafiya a ce mishi a'a, matsalanka kaza mu a nan ba ma yi, amma ka je kaza ne. Sakamakon me? Ana buƙatar a anshi kuɗin, ba ana so mutum ya samu lafiya ba ne.
Kuɗin ne a gaba kan.
Kuɗin ne a gaba. A nan idan ka lura misali sai aka ce maka wannan ɓangare ne za ka samu misali idan kana nan asibiti sai aka ce maka za ga asibiti za ka ce kawai su sun ƙware ne a ƙashi kawai.
Haka ne. Eh.
Idan ka je da matsalanka abin da ya shafi misali zuciyanka, za su ce a'a, ba za su duba ka ba, su ce maka a'a. Ba yana nufin ba su san
Abubuwan da ya kamata a yi ba.
abu zuciya ba ne, amma su ba wai ƙwararru ba ne a nan.
Eh.
Su ƙwarewansu misali a ƙashi ne. To idan ka za su ce maka tafi asibitin na zuciya.
Haka ne.
So idan ka je wani asibitin na zuciyan kuma hatta magani, iya maganin abin da ya shafi zuciya ne za ka samu.
Eh.
Ba za ka je ka samu maganin ƙashi a wurin ba.
Haka ne.
Ba za ka samu maganin ciwon kunne a wurin ba. Ba za ka samu maganin ciwon ido a wurin ba.
Haka ne. Haka ne.
Duk wani magani da ya shafi na zuciya shine za ka samu a wurin.
Kuma duk wani likita za ka samu wanda ya
Ƙwararre ne abin da ya shafi wannan zuciya. So saboda haka shi in ka je su za ka shi yasa idan mutum ya zo za ka an ce mai an mai aiki, sai ga ai an yi a can, an yi a can, ba a samu ba a an yi min a ƙasan mu, an yi kaza, an yi kaza a baya ba.
haka. Eh.
Ba a samu ƙwararre ba ne akan aikin. Saboda shi mai duba su a wancan a ƙasan nasu bai ƙware ba a wannan fannin, amma ba zai ce bai ƙware ba saboda ko so yake an shi kuɗin sai ya ɓata aikin.
Eh. Subhanallah.
Su ko a nan dama idan mutum ya zo shi da ka same shi, ai shi likita ne, ba maki shi likitan yara ne.
Eh.
Sai ka zo ai ina fama da ciwon kaza, ciwon ina da fama da ciwon zuciya, ko ina fama da ciwon kafa, ko ina fama da ciwon kunni, sai ce aka tafi ɓangaren masu kunni, aka tafi ɓangaren masu
Shine da dama za ka ga likita ya tura iyalinsa asibiti.
shi
Shi ga shi likita ne, amma mu a gida sai ka ga abun in dai shi likita ne shi kenan ba za a je asibiti ba.
Yawwa, a gida sai ka shi kenan kawai. Wani likitan za ka gani, wani ma za ka samu shine likita, shine unguwan zoman, shine komai, zai ce ma zai yi aikin. In kai za ka je za ka ce ma ana ce mashi likita, amma babu aikin da zai ce ba zai yi ba. Da ka ce mai zai ce ma ai zai iya.
Hatta kai mutane ma an ga ba zai sai a fara shakka akan likitancin nashi.
Akan likitancin shi ya za a ce bai iya kaza ba? Wai ana ganin kaman gazawa ne. Ba zai yiwu a ce wannan ba inda ka kware ba ne a asibiti a ce ana buƙata.
Eh.
A asibiti yana ba da wannan, amma yana ba da kana da iya inda ka kware. So kaga akwai bambancin likita da surgeon.
Haka ne.
Sannan kuma asibiti ana samun su ma'aikatan jinya, su ne nurses.
Eh, ma'ana yanzu kusan a cikin ginshiƙan asibiti mun gama da likita, yanzu zamu shiga abu na biyu kenan.
Abu na biyu wanda shi kuma ana asibiti yake bayarwa, su ne masu ma'aikatan.
Haka ne. To Dakta, kafin mu shiga na biyu ɗin za mu ɗan je ɗan hutu haka, masu kallon mu su ɗan tsahirta kaɗan, sai mu dawo mu ci gaba. Masu kallon mu a biyo mu da wannan insha Allah.